Daga Benin Republic, daga Jamhuriyar Nijar, shugabanninsu da kuma Benin ga sunan kuna gani, ga sunan da abin nan, ku diba ku gani, ga sunan manyansu duka suna nan. Saboda haka mune musu barka da zuwa, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan wa'azi ya kamata daga nan wanda bai sai ma matarsa toka ta wanka mai kamshi, da Allah kada a je gida sai ya saya. In bai da kuɗi ya ranta ga Malam Umaru Jega yanzu. Saboda haka shine wanda kuma ada kuɗi ya saya, saboda da yawa rashin kulawa da mata za a ga ainihin mace ta hancinta ciki da tanso ne a hakunkumniya. Wallahi malam, abun Allah dai ya sauwaka. Wata dukkan ta ya daddake da kasan ɗakin bunu wanda ya kunkumniya, kana ganin wata ka daddaka da ƙeya da ƙyaya da meye da sauransu. Ina dare yi shugaba bai hau ba, yanzu na aka fara fa. So saboda haka jama'a mu ji tsoron Allah. Wannan haƙƙin da Allah ya ba mata na kulawa da su, a kula da su, a kula da su. Maza ku rinka yin tsafta a daidai kirci. Saboda haka wanda zai ci gaba da wa'azi yanzu shine shugaban wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na tarayyar Najeriya, Fadilatu Dr. Abdullahi Balalau, insha Allahu. Tare da shi akwai sakataren alaramomi na tarayyar Najeriya, Alaramma Nasiru Salihu Gwandu. Saboda haka Alaramma Nasiru, bismillah, sai gari ya waye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بمواقع النجوم، وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون. ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين.
To ya za a yi da su? Sai kuma suwa?
وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم
Ina ne masaukinsu? Sannan
وتصلية جحيم.
Saboda
إن هذا لهو حق اليقين.
To
فسبح باسم ربك العظيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد ضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, ‘yan uwana ‘yan Izala da sauran ahalus sunna na ko'ina da muka haɗu a wannan gari na Jega, ina farawa da gaisuwan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya tara mu a wannan gari mai albarka. Garin Jega gari ne mai tarihi, gari ne na al'umma managarta, gari ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya tattara alkhairai da albarka mai yawa. Ina addu'a wannan gari Allah ya ƙara sanya albarka mai yawa. Mai martaba Sarkin Kabin Jega yana tare da mu a wannan wuri mai albarka. Ciyaman na ƙaramar hukuma yana tare da mu a wannan wuri mai albarka. Sauran manya-manyan baƙi, kowa yana nan. Babban dalilin haɗuwarmu a wannan yammaci don mu nuna farin cikinmu da murnanmu na ƙaruwa da ɗaya daga cikinmu ya samu, wanda yake ɗan agaji ne a wannan ƙungiya mai albarka. Allah ya azurta shi da samun ƙaruwa na aure. Muna addu'a Malam Anas Bukhari ɗan Majen Jega, Allah ya ƙara sa albarka mai yawa cikin wannan aure. Surukinsa da ya aurar mishi da wannan aure, wanda yake ɗan uwa ne shi ma kuliyan Jega, wato mataimakin kwamishinan 'yan sanda Aliyu Abubakar, muna addu'a Allah ya ƙara sanya albarka mai yawa cikin wannan auratayya da aka haɗa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara jagora. Mun saurari wa'azi mai ƙwanƙwasa zukata, mai jan hankali, mai yawa, tun daga wanda ya fara mana wa'azi da farko lokacin da muka iso. Mun samu Malam Umar Jega yana nasiha da karantarwa da wa'azi wanda ke jan hankalin al'umma dangane da girmamawa ga maluma na addinin Musulunci. Ina addu'a Malam Umar, Allah ya saka da alkhairi. Babu shakka maluma iyaye ne na al'umma. Inda akwai wani a bayan ƙasa wadda ake kyautata mishi zato yana kusa da Allah subhanahu wa ta'ala, babu kamar malami. Shi yasa ma Qur'ani ya ce, "Innama yakhsha Allah min ibadihi."
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Abin sani kawai, ko a cikin bayin Allah, waɗanda suke masu tsoron Allah su ne wa? Maluma. Shi yasa gaisuwan da ake yi wa malamai ya bambanta da gaisuwan da ake yi wa masu dukiya, ya bambanta da gaisuwan da ake yi wa masu sarauta. In an ga malami sai an mishi addu'ar neman gafara, Allah shi gafarta. Kenan ana nema maka gafara saboda an ga kana kusa da Allah subhanahu wataala.
To yaya idan mutum ya haɗa sarauta da malanta irin yadda mai martaba Sarkin Kabbi ya haɗa? Allah ya ƙara mishi albarka. Sarkin Kabbin Jega, gashi malami, gashi mai sarauta. Bayan an yi gaisuwan sarautan kuma sai an nema mishi gafara. Saboda haka malanta wani abu ne mai girma wanda in ka kiyaye ka bi abin da Allah yake so, sai Allah ya ƙara girmama ka. Shi yasa malami Alaramma mahaddacin Alkur'ani mai girma, yanzu ga Alaramma na jan baki, kafin ya zo Alaramma Ahmed Suleiman ya yi. Wayannan maluma ne makaranta Alkur'ani mai girma. Duk yadda ka yi ba ka iya ƙwace musu abin da Allah ya ba su na wannan hadda na Alkur'ani, na karatun addini. Idan yanzu aka ce mutum ya taso, 'yan fashi da makami sun tare shi, an yi fashi na dukiya, an ƙwace kuɗi, ba shi da ko sisin kobo, za a gaskanta ko ba za a gaskata ba? Amma idan Alarama ya ce ya taso daga Gwandu, kafin ya zo Jega sai gamu da 'yan fashi, Allah ya sauke, sai suka ƙwace mishi izo 30 na Alkur'ani cikin izo 60, za mu yadda? Ce Alarama, lafiyanka kuwa? An san abu ne da bashi kwatuwa. To me yasa ba za ka nemi ilimi ba? Wannan ya ishe ka falala da lada na ilimi. Da iliminka da karatunka haka za ka koma ga Allah subhanahu wataala. Amma mai dukiya sai ya koma wa Allah ya bar mai dukiyar a baya. Amma mai ilimi sai ya tafi har kabarinsa da iliminsa, ana mishi addu'an Allah ya gafarta mishi, mala'iku suna maraba da zuwa, saboda ya bi Allah, ya yi da'a, ya yi biyayya. Allah ka azurta mu da neman ilimi saboda Allah.
Amin.
Allah ka ba mu ikon ci gaba da girmama malumanmu na addinin Musulunci.
Amin.
Wa'azi ya gabata. Malam Khalid Usman Khalid Jos ya biyo da wa'azi mai ƙara kusantar da mu zuwa ga Allah, mu samu kyakkyawan zato ga Allah Maɗaukakin Sarki, mu yarda da Allah subhanahu wa ta'ala. Mai wa'azi zai yi wa'azi, zai karantar, amma shari'a ba tashi bace. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa iya wa'azi. Allah Maɗaukakin Sarki ya gwada mana, ya ce ga abin da manzon Allah ya faɗa, ya yi kira zuwa ga al'umma: Qul hadhihi sabili ad'u.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله.
Yayi wa'azin yake alarama?
على بصيرة أنا ومن اتبعني.
Sannan
وسبحان الله.
Sai ce me?
وما أنا من المشركين.
Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah. Wannan ita ce hanya ta, ina kiran ku zuwa ga komawa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ala basiratin, wa'azi a bisa basira, a bisa kan gado da an yi bayani zaka gane. Manzon Allah ya yi bayani, ya fi kowa iya bayani, ya karantar, har ma Alkur'ani ya sake gwada mana irin kira da manzon Allah ya ce mu yi koyi da irin wannan kira: Udu ila sabili rabbika.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة.
Sai Allah ya ce
وجادلهم بالتي هي أحسن.
Don me?
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى.
Saboda haka sai kenan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ka yi kira, ka yi wa'azi da hikima. Udu ila sabili rabbika bil hikimati wal mau'izati hasana. Ka yi amfani da hikima da kuma kyakkyawar wa'azi. Ka yi kira, shiriya ba taka bace, shiriya ta Allah ce. Allah Maɗaukakin Sarki ke sanya shiriya ga wanda ya ga dama. Manzon Allah ya ƙure wa'azinsa, ya karantar, ya yi kira zuwa ga hanyar Allah, amma sai ga baffansa bai yi imani ba. Manzon Allah ya kira shi ce la ilaha illallah, ya kasa. In yana so ya yi kuma sai ya dubi manya a majalisa suna cewa yanzu za ka bi addinin yara. Wannan ya sa baffansa bai karɓi addini ba. Bayan nan babban nashi ya koma zuwa ga Allah, ba musulmi ba. Manzon Allah ya shiga damuwa, ya yi hikimar wa'azi, ya yi duk abin da zai yi, amma Allah bai kaddara ba. Da manzon Allah ya shiga damuwa, sai Allah ya ce kar ka damu, innaka la tahdi.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Ba ka shirya da wanda kake so, Allah ke shirya da wanda ya ga dama. Kai dai yi wa'azin. Saboda haka manzon Allah ya yi wa'azi, ya karantar, to kai ma ka zama mai wa'azi. Taka wa'azi, shiriya kuma ta Allah ce. Amma ka isar, ka karantar da mutane kaɗaitaka na Allah subhanahu wa ta'ala, tauhidi, karantar da mutane sunnan manzon Allah, yi iya ƙoƙarinka, amma shiryar ba taka bace. In kaga ana barna ka hana. Shi yasa wa'azin da Malam Khalid Usman Khalid yayi ya tattaro mu, ya mai da mu zuwa ga Allah maɗaukakin sarki da samun kyakkyawan zato ga Allah maɗaukakin sarki. Sai ya zama kamar irin wa'azin da ɗaya daga cikin 'yan majalisan Fir'auna, a majalisarsa akwai mai imani, amma yana ɓoye imaninsa. In an yi abin da bai kamata ba ya gani, sai ya wa'azi, ya nuna musu matsayin Annabi Musa alaihi salam. Amma da ba su bi ba, kamar yadda Malam Khalid ya karantar da mu har zuwa ga halakan Fir'auna. Wannan mai imanin sai wani kalma ga Fir'auna da 'yan majalisarsa ya ce fasatazkuruna.
فستذكرون ما أقول لكم.
Sai ya ce kuma me?
وأفوض أمري إلى الله.
Don menene?
إن الله بصير بالعباد.
To Allah rama gaba mai Allah yake a kai.
فوقيه الله سيئات ما مكروا.
Sai me ya faru?
وحاق بآل فرعون سوء العذاب.
Me ake yi musu?
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا.
Shikenan kuma.
يوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Da wannan bawan Allah mai imani ya wa'azi, ya gwada musu matsayin Allah, ba su karɓa ba. Amma sai ce tunda na muku wa'azi kun ƙiji, fasatazkuruna ma aqulu lakum, za ku tuna da abin da na gaya muku nan gaba in abin da ya same ku ya same ku. Ni dai na yi wa'azin, ni dai na karantar, ni dai na faɗakar, kuma na yi iya ƙoƙari zan bi abin da na faɗa muku, ba zan saba wa Allah ba. Fasatazkuruna ma aqulu lakum, za ku tuna da abin da na gaya muku na wa'azi. Amma wa ufawwidu amri ila Allah, na fawwala al'amari na zuwa ga Allah, na dogara ga Allah, babu abin da zai same ni sai abin da Allah ya kaddara mini. Kenan ka dogara ga Allah, ka nemi yardan Allah. Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi halaka Fir'auna, lokacin da Fir'auna ya zo ya shiga cikin wannan azaba, ina wannan bawan Allah? Sai Allah ya tsirar da shi. Fawaqahu Allahu sayyi'ati ma makaru. Sai Allah ya tsare shi daga sharrin abin da zai samu Fir'auna da sauran waɗanda suka bi Fir'auna. Shi Allah sai ya tserar da shi tare da mutanen Annabi Musa.
نعم.
Lokacin da aka zo shiga ruwa, Allah Maɗaukakin sarki sai ya tsamo wannan bawan Allah, sai ya haɗa shi da ‘yan uwansa masu imani, sai suka tsira, suka fita. Allah ya tsira da su. Fir'auna ya shiga da wayanda suka biyo bayansa. Sai da Fir'auna ya zo tsakiyar ruwa, don ya ga ga hanya kamar hanya ce mai ficewa, ya yi tsammanin zai tsira. Sai da ya kawo tsakiyar ruwa, Annabi Musa ya fice, Fir'auna ya kawo tsakiya. Mutane na ƙarshe na bayan Fir'auna, an ce su kusan mutane 600,000 sun shigo ciki. Sai Allah ya sa ruwan ya haɗe, ruwa sai ya haɗe. Ruwan na haɗewa, sai Fir'auna ya gane cewa yau lalle halaka ce. Da ya ga halaka, sai Fir'auna ya ce mai Alaramma.
حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل.
Sai Fir'auna ya musulunta.
وأنا من المسلمين.
Sai Allah ya ce ba mu karɓi musulunci ga Fir'auna.
آلآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Wanda zai faru da shi?
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية.
Ya lamarin yake?
وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Saboda haka da Fir'auna ya ga halaka, sai ce amantu, na yi imani, annahu la ilaha illallazi amanat bihi banu Isra'il. Abin yadda lamarin yake, Ba abin bauta bisa cancanta sai abin da Bani Isra'ila suke bauta. Kenan Allah shi ya fi cancanta a bauta mishi. In ba ku gane ba, Fir'auna ya ce wa ana minal muslimin, ni ma yau ina cikin musulmai, yau na musulunta. Yayin da ya ga halaka, sai Allah ya ce it's too late to cry when the head is cut up. Fir'auna, ba za mu karɓi musuluncinka ba yau, ba a yarda da musuluncinka ba. Domin me? Sai da ka ga halaka. Sai Allah ya halaka shi, sai Fir'auna ya halaka cikin ruwa. Sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya ainihin wato tsirar da gangan jikin Fir'auna, kowa ya gan shi, gane cewa shi Allah ne. Allah ya mutu. Allah yana mutuwa?
La.
Allah baya mutuwa. Saboda haka gashi nan kowa ya leka, shi ne, shi ne. Sai Allah kuma ya bar gawar Fir'auna har yanzu tana nan. Duk wanda ya je Masar, in ya je museum, zai ga gawar Fir'auna. Wata rana na je, amma ba ziyaran Fir'auna ya kai ni ba. Yawa, kar wanda ya ce a me kai ka? A mun zo wucewa ne, aka ce ga museum, muka shiga. Na ce ina yake? Aka ce gashi. Na ce Allah tsine maka albarka. Duk wanda ya gan shi ya tsine mishi har zuwa ran tashin kiyama. Saboda haka wancan bawan Allah, Allah Maɗaukakin sarki sai ya tsayar da shi gabarin sharrin abin da ya samu Fir'auna da waɗanda suke tare da Fir'auna suka halaka. Amma rajulun mu'minun min ali Fir'auna yaktumu imanahu, wanda ke to karanto mana.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
Sai yaya? Yaya? Sannan? Haka ya ringa musu wa'azi, haka ya ringa wa Fir'auna wa'azi. Amma da Allah ya tashi tsirarwa, sai ya tsirar da shi saboda ya yi wa'azi saboda Allah a fadan Fir'auna ba a karɓa ba. Sai Allah ya halaka Fir'aunan. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki sai ya tsirar da wannan bawan Allah. Fawaqahu Allahu sayyi'ati ma makaru.
فوقاه الله سيئات ما مكروا.
Su kuma mutanen Fir'auna fa?
وحاق بآل فرعون سوء العذاب.
Su ko mutanen Fir'auna mummunar azaba ta tabbata gare su. Ya za a yi da su ran tashin kiyama?
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا.
Annaru yu'raduna alaiha. Saboda haka kenan wuta za a dinga ainihin wato bijirowa ga wa'annan mutanen Fir'auna. Malamai suka ce lokacin da suka halaka a cikin wannan ruwan, Imam Auza'i, wasu suka ce mishi mukan ga wasu tsuntsaye suna tasowa daga bakin teku da sassafe, sai mu gansu farare sun fito suna wucewa su yi yammaci. In sun yi yammaci, kafin rana ta faɗi wurin bayan la'asar, sai mu ga sun dawo, amma sun zamanto baƙaƙe ƙirin.
Allahu akbar.
Imam Auza'i, wannan tsuntsaye wane da tsuntsaye ne? Ya ce ai tsuntsaye ne da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki rayukan mutanen Fir'auna lokacin da aka halaka su, sai Allah ya sanya rayukansu a cikin zukata, a cikin cikunan wayannan tsuntsaye. Sai tsuntsayen na fitowa daga cikin teku kenan da rayukan wayannan mutanen Fir'auna. Gangan jikinsu gashi nan ya halaka a cikin ruwa, amma rayukan suna cikin tsuntsayen. Sai su fita. In sun fita, sai su je su yi shawagi a cikin wutar jahannama. Sai ya zamanto abin da suka nema na abinci, tun daga rayukan mutanen Fir'auna na cikunansu, sai su ɗebo wuta, wutan ya riƙa gasa su guduwa wa ashiya, safiya da maraice. Domin wato kenan suna cikin kabarinsu. A cikin kabarinsu shine wannan cikuna na tsuntsaye da ke ɗauke da ainihin wato wuta, ana sanya musu safiya da maraice. Da yake yinin lahira babu dare a lahira, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yinin alkiyama mai zai faru da su?
ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Idan yinin kiyama ya yi, to kuma sai a sai da su, sai a sanya su a cikin mafi tsananin azaba. Yanzu suna cikin kabarinsu, tsuntsaye na yawo da ainihin wato rayukansu, suna ɗebo garwashin wutar jahannama, ana azabtar da su safiya da maraice. Idan yinin kiyama kuma ya yi, sai a sanya su a mafi tsananin azaba. Saboda haka shi ma wanda ya saba wa Allah a cikin kabarinsa, safiya da maraice yana gamuwa da azaba iri-iri. Amma azaban nan na kabari shi ya fi sauƙi in mutum ya mutu yana shirka da Allah akan yinin kiyama in an sanya shi a wuta har abada. Saboda haka ya ku yan uwa, ku tsare shirka da Allah, ku koma wa tauhidi, ku koma wa kaɗai ta Allah subhanahu wa ta'ala don kiyaye saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, saboda mummunar sakamako ga duk wanda yake ya saba wa Allah, ya saba wa umarnin Allah. Ya ku yan uwa musulmai, wajibi ne mu ji tsoron Allah, mu gyara halayenmu, mu ƙara komawa zuwa ga Allah. Shi yasa babban sakatare janar Sheikh Dr.
نعم.
Muhammad Kabiru Haruna Gombe sai ya ɗauko mana karantarwa tsakanin ango da amarya, ba soyayya kawai ba, zaman da ake yi zama ne na ibada. Sai Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi kawo hukunce-hukuncen aure da zamantakewa da yadda za a yi, sai Allah Maɗaukakin sarki ce tilka hududullah.
وتلك حدود الله.
Na'am.
ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه.
Ya ku bayan Allah, wannan hukunce-hukunce da sakatare janar ya karanto mana, yaya za a zauna tsakanin mata da miji, ya za a bata hakkinta, ya za a ɗebe kewa, in an yi saɓani ya za a gyara, ya za a yi sulhu, ya za a zauna tsakanin amarya da mai gida, ya za ta mishi ɗa'a, shi ma ya zai kyautar mata. Duk wannan zaman zaman ibada ne, dokoki ne na Allah. Kada ka yi abin da ka ga dama ka ce mata ta ce, ka ci mutuncinta, ka ci zarafinta, ka gaya mata abin da ka ga dama, ka walakanta ta. Zamanka da ita dokoki ne na Allah, dole ka bi abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi. In kana son ka gamu da Allah lami lafiya, yi ƙoƙari ka kyautata wa iyalinka, ka martaba ta, ka girmama ta, ka daraja ta, domin kasancewa manzon Allah shine mafi ainihin wato girma a cikin halittar Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya girmama shi, Allah ya so shi, Allah ya ɗaukaka shi. Amma dubi da manzon Allah ya yi da mata, ya yi haƙuri da su. Sai da manzon Allah ya kasance matarsa sun ɓata mishi rai. Wannan kisa da sakatare ya ɗauko na ainihin wato ita ɗaya daga cikin matan manzon Allah, da in ya zo wurinta, ya zo ɗakinta, takan ɗauke kewa gaba manzon Allah zuma. In ya koma kuma sauran ɗakunan matan suka haɗe mishi kai, saboda ita matar da ta ajiye shi a wannan ɗaki, kishi irin na mata. Manzon Allah ya ci ya sha zuma, amma in ya zo kowa sai da ce tana jin warin wani itaciya da an ci mai kama da tafarnuwa a jikin manzon Allah. Sai annabi ya ce a'a, zuma na sha. Ƙarshe manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi akan wannan, sai da aka samu damuwa tsakaninsa da iyalinsa. Manzon Allah ya ƙaurace musu, ya bar gidan, ya yi hijira, ya koma masallaci ya zauna. Sai da ya ce alkawari ya yi ba zai dawo gidan ba sai bayan wata guda. Aisha ta ce na fi kowa son manzon Allah ya dawo gidan, amma ran da wata ya yi 29, wata ya ƙare, sai manzon Allah ya dawo. Saboda matuntaka irin na mata, ta ce ya Rasulallah, da ko wata guda ka ce za ka yi, yau kwana 29, watan bai cika ba. Sai annabi ya ce wani watan yakan yi 29, wani ko ya 30. Kenan tana son ya dawo, amma duk da haka sai Allah kuma ya sake dawowa ya gaya wa manzon Allah, ya rarrashe shi, tsakaninka da matanka kada ka yi fushi, ka yi haƙuri, ɗan gata ne kai na Allah Maɗaukakin sarki, amma ɗauki ɗawainiyan matan ka yi haƙuri. Sannan kada ka haranta wa kanka irin abin da Allah ya halatta maka. Allah ya halatta maka kuyangarka, Allah ya halatta maka shan wannan zuma. Kada ka ce don daɗaɗa musu bari ka haranta wa kanka abin da Allah ya halatta maka. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka.
يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم.
Sai Allah ya ce Kaga sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi. Allah na magana da manzon Allah.
Allah baya kiran manzon Allah sunansa kai tsaye, sai dai ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasul. Haka Allah yake kiran manzon Allah. Wani wuri ma Allah maɗaukakin sarki ya san manzon Allah ya yi wani abu wanda abin da ya yi Allah ya zarge shi da abin da ya yi, amma sai Allah na magana da shi kamar ba da shi yake ba, sai ce abasa wa tawalla.
عبس وتولى.
Yaya?
أن جاءه الأعمى.
Sai Allah ya ce
وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى.
Amma man istaghna.
أما من استغنى.
Yaya?
فأنت له تصدى.
Sai Allah ya ce
وما عليك ألا يزكى.
To kaga kan mutumin, sai Allah ya ce me?
فأما من جاءك يسعى.
Ya yake shi wannan?
وهو يخشى.
Me ya faru?
فأنت عنه تلهى.
Sai Allah ya ce
كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة.
Yaya?
مرفوعة مطهرة.
A hannuwa?
بأيدي سفرة. كرام
Barara. Lokaci ya yi ne? To sai gari ya waye din. Amma Mallam Kabiru Gombe ce ya san inda garin zai waye mishi shi. Kai kuma kai ma ka san inda garin zai waye maka. Saboda haka dubi da manzon Allah ya yi. Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya girmama shi. Amma in Allah zai yi magana da manzon Allah, tsira da amincin Allah, da girmamawa yake. Amma dubi yadda Allah ya girmama manzon Allah, dubi ko yadda manzon Allah ke girmama mata. Amma kai ka ce za ka walakanta su, ni wane ne ni mata ba, wallahi mata wace ba ta isa ba, ƙarya kake. Wani bawan Allah yana ban labari, ya je gidan wani abokinsa a Abuja. Daidai gidan abokinsa sai aka zauna ana hira, ya je tare da matarsa, ya kai ta gidan, sun shiga, sai ana hiran mata. Ce wallahi ni bana tsoron su, mace wallahi bana tsoron ta, ai maganin mace ka tsaya sosai. Sai matar ta ta zo wucewa, sai kalle ta ce wallahi ina jin tsoron su kaɗan kaɗan. Da ta zuwa min hiro ta kalle shi aka ce wallahi ina tsoron su amma kaɗan kaɗan. Saboda haka mata iyayenmu ne. Har Hausawa sun ce in ba ku ba gida, in kun yawa gida ya yi albarka kuma ya yi kyau. Haka ne ko ba haka ba? Allah ya sanya albarka cikin wannan aure.
Amin.
Allah shi ba da zaman lafiya mai yawa. Ina addu'a wannan jiha ta Kebbi, Allah ya mata albarka.
Amin.
Jagoran wannan jiha, gwamnan jiha, duk inda muke sai mu mishi addu'a saboda ƙoƙari da yake. Allah ya ƙara riƙa mishi, Allah ya ƙara mishi jagora, Allah ya bashi ikon adalci. Ban ji kun ce amin ba. Kun san laifinmu shine kullum in ana yawa shugabanni addu'a sai a ce kuɗi aka bashi. Ya kamata wannan mentality mu gyara. Idan muna son su zama mutanen kirki domin ƙasa ta zauna lafiya, magabata suna cewa da Allah zai karɓi addu'a ta ƙwara ɗaya, ba zan yi wa kaina ba, sai in yi wa shugabana. In yayi kyau ya zama mutumin kirki, sai in zauna lafiya, ‘'ya'yana da garina su zauna lafiya. Amma yanzu an sa ma gaban shugabanka, kafin ya hau kujeran kana ƙaunansa, da ya hau kuma ya zama shugaba sai ya zama abokin gabanka. Har ma wani a ƙasar nan babban mutum yana cewa abin da ya sa baya fitowa ya ba da shawara wa gwamnati, domin kar ya faɗa gwamnati ta ji kuma ta gyara, saboda shi baya son gwamnatin ta gyara. Saboda kar mai wa kanmu keta. Duk wanda ya ji limami a Makka in an yi sallar Juma'a, kafin a gama huɗuba sai ya yi addu'a ga shugaban ƙasa da gwamnatin ƙasarsa. Me yasa ba za mu riƙe wa gwamnatocinmu addu'a ba? Me yasa ba za mu yi wa jagororinmu addu'a ba? In sun yi zama mutanen kirki, al'umma mu ta zama kyakkyawar al'umma. Ina fata Ahlus sunna ku ɗauki wannan karantarwa na malaman sunna, ku ringa musu addu'a. Ba zai hana ba in kun ga sun yi kuskure kuma a nuna musu kuskure, kun yi kuskure, ku gyara kaza, ku gyara kaza. Shine ƙauna saboda Allah. In mun ga sun yi kuskure, za mu yi musu nasiha ta hanyar da ya dace, amma kuma yi musu addu'a wajibi ne, domin muna fatan Allah ya ƙara kintsa mana su. Shugaban ƙaramar hukuma, Allah ya shirye mana da shi. Ciyaman na ƙaramar hukuma, Allah ya maka albarka, Allah ya baka ikon adalci. Gwamnan jiha, Allah ya mishi albarka, Allah ya bashi ikon adalci. Shugaban ƙasa, Allah ya mishi albarka, Allah ya bashi ikon yin adalci. Duk inda shugabanninmu suke, Allah ya musu albarka. Mai martaba sarki, Allah ya ƙara albarka, Allah ya maka jagora.
Allah ya mana jagora baki ɗaya. Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa namu. Yadda muka zo lafiya, Allah ya mai da mu gida lafiya. Matasanmu, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. 'Yan kasuwa, Allah ya muku albarka. Manoma, Allah ya muku albarka. Sauran iyalanmu gaba ɗaya, Allah ya musu albarka. Babban malaminmu kuma mataimakin shugaban wannan ƙungiya, Sheikh Abbas Jega, ya yi tafiya, Allah ya dawo da shi lafiya. Allah ya sanya albarka, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.